Kuma abin burgewa a rayuwa, abin burgewa, kaga ko wa'azi wannan da ake yi, ka matsa da zuwa gun da ake wa'azi akan abun da kake yi wadda babu kyau. Kar ka damu da in an yi wa'azi wai ya taba abun da kake yi. Ka yi ƙoƙari in kana sauraro, wata ran za ka gyara. Kar ka dinga gudun abin da ake faɗa wadda ba wadda kake yi wadda ba yi da kyau. Kar ka dinga gudunsa. Ka ji gobe, ka ji jibi, ka ji. In Allah ya buɗe zuciyarka sai ka gyara, sai ka gyara. To wannan ƙayatarwan shaidan yake ma duk wanda yake so ya halakar da shi, sai shirya mishi wannan. Mutanen Makka, mushrikan Makka, lokacin da za a je yaƙin Badar, shaidan ya shirya musu wannan gadar zaren ya kai su.
ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط.
Lokaci ya go? To bari mu fassara wannan. Ko ya kare? Wa iz zayyana lahum ash-shaytan.
وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب.
Lokacin da aka shirya yaƙin Badar, to akwai wata kabila da ta zama barazana ma Qurayshawa. Saboda haka sai suke fargaban kar wannan kabilar ta shigan ma musulmai ko ta ƙi ba ta goyon baya. Sai shaidan ya zo musu a sifar Suraqatu ibn Malik, wani jigo ne a kabilar. Kamar a ce ku tashi za ku yi wani rigima ko wani abun nan, sai wani babban hafsan soja sai ya zo ya ce muku babu komai. Kaga ai ku samu ƙarfin gwiwa. Ashe ya shiryo musu ne. Allah ya ce wa iz zayyana lahum shaytanu ko a'malahum wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nasi wa inni jarul lakum. Ya tara musu, ya tara su, ya musu huɗu ba, ya ce ni ne wani. To a ƙasa a ce ba mai kuɗinsa ko ba mai ƙarfinsa, ya ce ma ba komai, ai za ka sake jiki. Allah ya ce wannan sharrin ya kulla musu. Wa iz zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nas. Yace duk duniya ba wanda zai galaba akan ku, wa inni jarul lakum, ya ce ina tare da ku. Kawai sai suka bi shi. Sai da aka je Badar, mala'iku sun fara sauka. Malamin tafsiri suka ce sai ya ga saukan mala'ika Jibril. Ya san shi ko bai san shi ba? Ya san shi. Ya ga mala'ika Jibril ya sauka. Falamma tara atil fi'atani, lokacin da aka yi gaba da gaba da musulmai da kafirai, na kasa ala aqibaihi, sai ya fara ribas yana baya. Wa qala, ya ce inni bari'un minkum, ba ni ba ku, inni ara ma la tarawna, ya ce na ga abin da ba ku gani ba. Mala'ika Jibril ya sauko kan ai case. To da wannan ingiza mai kan turuwan shaidan ya kai su. To da haka ne yau ka yi ka ce za ka tuba, gobe ka yi ka ce za ka tuba, kana yi kana yi, ko kuma a zo kana kare abun, kana ba ma abin kariya har ka isa bakin raminka. Jama'a, Allah a cikin Alkur'ani ya kiraye mu mu guji rudi irin na shaidan. Mun ji kuma daga cikin mafi haɗarin rudi da shaidan ke ma ɗan adam shine saƙa mishi, ya zayyana mishi saɓon Allah, saɓon Allah ya zama wani abin burgewa gare shi. Allah ya datar da mu, Allah ya tsare mu daga sharrinsa da kaidinsa, Allah ya ba mu aljanna, Allah ya tsare mu daga wuta. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.